من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة، قديما وحديثا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله. أما بعد، ci gaba da karatu cikin littafin mu al'urjuzatul mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariya, baitoci 100 da suka hakaito tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a waƙe. Satin da ya gabata mun yi bayani akan rasuwar 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ruqayya, da dawowar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi daga yaƙin Badar, da auren da aka yi wa Nana Fatima da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, da musuluntar Abbas ibn Abdulmuttalib. Mun tsaya kan zance akan ghazwatu Banu Qainuqa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kori Yahudawa daga garin Madina. Yau za mu tashi akan wata ko wani yaƙi da ake kiransa ghazwatu Sawiq. Kusan zan iya cewa yanzu jerin gwano na yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu ji, tunda yanzu manzon Allah ya yi hijira ya dawo garin Madina. Bayan ya dawo kuma daular musulunci ta fara samun wato tsayuwa, ta fara samun kafuwa. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ghazwatu al'abwa, ya yi ghazwatu waddan, ya yi ghazwatu badr al-kubra, ya yi ghazwatu Banu Qainuqa. Yanzu mun ji kusan yaƙuƙuwa huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Yau za mu tashi kan wata yaƙin ko kan wani yaƙin. Hausan Bauchi ta kama ni. Wa ghazwatu sawiq thumma Qarqara, wal ghazwu fi thalithati al mushtahira fi Ghatafana wa Bani Salim, في غطفان وبني سليم، وأم كلثوم ابنة الكريم. زوج عثمان بها وخص، ثم تزوج النبي حفصة وزينبا، ثم غدا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan an yi yaƙin Badar, yaƙi ya ci Ƙuraishawa da mashirikan garin Maka sun juya a guje, an kashe mutum 70, an kama mutum 70. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata dabara ta jagoranci. Bayan an kore su kuma ba, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake fitowa bayan kwana kaɗan. Amma mai jawo fitowar manzon Allah? In ba ku manta ba, mun ce Abu Sufyan dama shine ya tsere da ayarin kasuwancin Ƙurashawa. Su Ƙurashawan da suka fito don su kare ayarin nasu, su kuma sai suka ce ba za su juya ba sai an buga ko da ayarin nasu ya tsere. Aka buga, aka kashe 70, aka kama 70. Shi Abu Sufyan da ya tsere, wanda ba da shi aka yi yaƙin ba, da ya koma garin Maka, labari ya same shi ga irin ɗaiɗai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa waɗanda suka kara da shi. Sai ya ci fariya, ya ce na rantse da Allah, ko ya rantse da abin da yake rantsewa, hularsa ba zai ajiye ta ba, takwabinsa ba zai sauke shi ba, ba zai yi wanka ba, ba zai yi duk wani abin jin daɗi ba, sai ya sake juyowa an buga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya san cewa ruwa ba su an kwando ba ne ba. Banda abin Abu Sufiyana, waɗancan mutum 1,000 da wajen 300 da wani abu ba su iya gamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma ku ‘yan tsurut, ‘yan cukul, 'Yan kaɗan ku ne za ku ce wai sai kun gwada wa manzon Allah ruwa ba sa'an kwando ba ne ba, sai kun sa musulmai sun rena wato fatar su, sai kun sa kaza, sai kun sa kaza. An gane? To saboda haka sai Abu Sufiyana ya taho dan yayi karo, yayi kara da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji labarin gashi nan tafe, manzon Allah bai samu labari ba har sai da Abu Sufyan ya iso garin Madina. Da ya iso garin Madina ma ya samu wata gonakai ta mutanen garin Madina wanda ta musulmai ne, sai ya kokkona gonakan, ya sassare, ya sassare. Manzo Allah da ya ji labarin ga irin ta'addancin da ya zo yana yi, sai aka shirya runduna dan a bi shi. Amma da ya ce matsoraci ne a irin wancan lokaci ko, saboda haka sai ya juya a guje. To da zai taho ya yi shiri na musamman, tun da dama kun san yanzu suka fito da kasuwanci, sun kwaso kayan abinci. Kayan abincin nan da suka taho da shi, sai ya zamto da shi suka sake tahowa wanda suka siyo daga Sham ɗin, da shi suka sake tahowa garin Madina. Kuna ganewa? Saboda haka da manzon Allah sallallahu alaihi ya fito, da suka tsorata suka fita a guje, suna gudu suna zubar da garinsu, suna gudu suna zubar da kayan abincinsu. Sai aka kira wannan yaƙi da Ghazwatul As-Sawiq. Ghazwatul Sawiq, yaƙin zubar da garu, yaƙin zubar da me gari, ko yaƙin zubar da abinci. Ba su kara da sun ya ɗan dozi, ya ɗan dezo, ya ɗan yi barazana, ya ɗan ƙona gonakan garin mutanen garin Madina. Da manzon Allah zai bi shi, ya fita a guje yana zubar da garinsa, amma ba su haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manzon Allah da ya yi nisa ba a kama shi ba, sai aka rabu da shi. Wannan ita ke kira Ghazwatu Sawiq. Let me repeat again. Bayan an kammala yaƙin Badar, an ci nasara a kansu. Shi Abu Sufyan da aka fito karewa, duk da yake cewa bai halarci yaƙin ba, saboda shi ya tsere da ayarinsa na kasuwanci, na fatauci. Da ya je garin Maka kuma ya samu labarin irin abin da musulmai suka samu na nasara, sai sha alwashin cewa shi ma sai ya zo ya rama wa 'yan uwansa da aka kashe. Ya iso garin Madina, har ya dan fara ta'addanci da barna wa gonakan mutanen garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka bi shi. Da aka bi shi sai ya tsere, ya tsere yana zubar da abincinsa. Dama mejo abincin da ya ɗebo shine gari. Wannan sai ya sa ake kira wannan yaƙi da Ghazwatu Sawiq, yaƙin gari. Amma fa ba a yi faɗan ba, ba a yi faɗan ba, ba a kashe ba, ba a buga ba, kamar yadda yaƙin Tabuka ma ai ba a yi komai ba ko? Amma ana kiran wannan yaƙi da yaƙin me? Yaƙin Tabuka. An gane da Allah? Na? An gane? In ci gaba? Wa ghazwatu sawiq thumma Qarqara wal ghazwi fi thalithati al mushtahira. Malam ya ce bayan an yi ghazwatu Banu Qainuqa, sai aka yi ghazwatu Sawiq, yaƙin zubar da gari. Thumma Qarqara, sannan ghazwatu Qarqara. Wannan yaƙin ghazwatu Sawiq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya fita, saboda haka shi ma sunansa gazwa. Hakan nan ghazwatu Qarqara, ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tafi. Ko da ya ce wasu daga cikin malamai suna cewa da ghazwatu Sawiq da ghazwatu Qarqara duka yaƙi guda ne, illa iyaka kawai suna da sunaye guda biyu ne. Saboda ghazwatu Sawiq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ne, ya juyo ne daga gurin da ake kiranta Qarqaratul Kudri. Qarqaratul Kudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai isa gurin bai tarar da su ba, sai ya juyo. Saboda haka sai malamai suke cewa ai wannan tafiyar dai ta ghazwatu Sawiq ita ne kuma ghazwatu madha? Alqarqada. Ko ghazwatu madha? Qarqara. Wannan mai yawa baka jin sunan wannan yaƙin ba, saboda ba a yi komai ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita amma ba a buga ba, shi yasa yaƙin bai shahara ba, ba a kashe kowa ba, kuma ba wanda aka kashe. Thumma Qarqara Wal ghazwu fi thalithati al mushtahira, wannan yaƙi ya faru a shekara ta uku ne bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ghazwu fi thalithati al mushtahira, wannan yaƙi ya faru a shekara ta uku ne cikin zance mafi shahara, kuma shine zance mafi rinjaye. Idan kuka kalli salon da malamin yake gina mana tarihin akai, yana biyowa ne da labaran da suka faru ɗaya bayan ɗaya a jere. Abin da ya faru a shekara ta farko, sai abin da ya faru a shekara ta biyu, sai abin da ya faru a shekara ta uku. Yaƙi ne, aure ne, wani abu ne, inda ya faru a wannan shekarar sai ya faɗa cewa a shekara ta kaza abu kaza ya faru. Wannan salon shine salo mafi shahara cikin salon da malamai suka bi wajen wato rubuta tarihin musulunci. Amma salo na a ce 'ya'yan manzon Allah, jikanin manzon Allah, ko wahalar da manzon Allah ya kukuwa manzon Allah, kowane abu wanda yake kama da junansa a ajiye shi a haɗa shi guri guda, wannan salo ne irin na malaman baya, salo ne na rubutu na irin na me na malaman zamani. Amma marubuta tarihin musulunci yadda suke yi, in suka ce shekara ta kaza, to duk abin da ya faru a shekarar sai a faɗa, sai kuma a tsallaka shekara ta kaza, sai a tsallaka shekara ta kaza.
في غطفان وبني سليم وأم كلثوم ابنة الكريم زوج عثمان بها وخص، ثم تزوج النبي حفصة وزينبا، ثم غدا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد.
Duk a shekara ta uku waɗannan abubuwa da za mu faɗa su ma suka faru. A wannan shekarar ne aka yi wani yaƙi mai suna Ghazwatu Ghatfan ko Ghazwatu Banu Sulaim, Ghazwatu Ghatfan ko Ghazwatu Bani Sulaim. Wannan Ghazwatu Ghatfan da Ghazwatu Banu Sulaim, da yawa daga cikin malamai suna cewa the same day, ita ce yaƙin ƙarƙara, ita ce yaƙin Sawik. Abinda dai malaman tarihi suka faɗa, Ghazwatu Ghatfan ana kiranta da Ghazwatu The Amri, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi wannan yaƙi ne a yankin gurin da ake kiransa Ghatfan. Manzon Allah ya bar wani sahabi mai suna Suba'u ibnu Ghurfuta a matsayin jagora a garin Madina. Can ma wasu ƙabilun Larabawa ne waɗanda suka shige wa musulmai hanci, suna 'yan ɓarnace-ɓarnace, kuma ana haɗa baki da su ana yi wa musulunci zagon ƙasa. Su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi su can don ya koya musu hankali. Da manzon Allah ya je can sai ya tarar da cewa sun tsere, sallallahu alaihi wasallama. Nan ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo ba tare da an yi wannan yaƙi ba. Haka nan Ghazwatu Banu Sulaim. Banu Sulaim su ma can wani yanki ne kusa da wato can Ƙarƙaratul Kudar, duk guri guda ne. Su ma wasu 'yan ƙabilu ne na Larabawa suke nema su yi rashin kunya, suke ɗan wani tsifiritu. Saboda haka aka je a koya musu hankali. Da aka je gabanin a samu, sai aka samu sun me sun gudu. Duk sunan wannan abin yaƙi ne da cewa ba a faɗa ba. Guraren ba su shahara a matsayin guraren yaƙi ba ne ba, saboda ba a faɗan ba. Manzon Allah da ya je bai tarar da kowa ba, juyowa yi.
Wa Ummu Kulthum ibnatul Karimi zawwaja Uthman biha wa khassa.
Dama mun ji a shekara ta biyu ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ruqayya, mata ga Uthman bin Affan, ta rasu. Wannan ne ma ya saka saboda jinyata ne ya sa mijinta bai samu zuwa yaƙin Badar ba ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji daɗin auren, dan kuwa mutum ne nagari, mutum ne bawan Allah. Manzon Allah ya ce mala'iku ma suna kunyarsa, mutum ne wanda yake mai kunya, mai mutunci. Sayyidina Usman yana da kawaici ƙwarai da gaske. Saboda haka manzon Allah sai ya ƙara masa ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shine wa Ummu Kulsum, Ummu Kulsum ibnatul Karimi,
'Yar mai daraja, manzon Allah kenan ko? Zawwaja Usmana, shi manzon Allah sai ya aurawa Usmana biha, ya aura masa ita, wa khassahu, kuma ya keɓance ta a matsayin tasa. Duk wannan cikon baiti ne. Duk wanda aka aura maka kan ai dama an ce me taka ne ko? Babu maganar a ce kai sharing ɗinta da me da wani. Ka san da a ce maza ne suke sharing ɗin mata ko? A ce matarka da kai da wani ne, da ya abin zai faru malam? Za a yi ta, za a yi kashe-kashe ko da kuwa ladan ne ko? Ba an mamaki ba ne sai a ce ai yau bai samu damar fitowa sallar magariba ba saboda ya buge mai kishiyarsa, ya kwabe shi, ba zai iya haƙuri ba. To wannan zaka san cewa lallai kishi abu ne mai zafi ko? Saboda haka idan zaka yi wa matarka kishi sai ga tana irin waɗannan, tana tutsu, ka gane, tana rigima. Saboda haka ka bi ta hankali, ka ɗora wa kanka da kai ne aka ce yau kuma me za wani zai sake auren me matarka ko ba ganin ku biyu tare da ita. Saboda haka abun na ce wani sai ce to ai su Allah ya ɗora musu. Ah to ko Allah ya ɗora musu, amma dai abu ne wanda yake mai zafi ko ba ganin. Saboda haka dan Allah ya hana ya ɗora musu kuma shi ya sa ma kishi a gurin su ai asalinsa ba haramun ba ne ba. Ko kana tsammanin irin dan tutsin nan da ake maka ko dan wato kana magana ana dan me gatsi ne, kana tsammanin za a rubuta masa zunubi ne? Kishi dan ta dan kishi dan yar karamar rigimar mata sai a rubuta mata zunubi? Ba za a rubuta mata zunubi ba. Inna Allaha kataba al-ghirata 'ala an-nisa, Allah ya rubuta kishi me wa 'ya'ya mata. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi ko sallallahu alaihi wasallam. Wai labarin na Aisha da ake yi, hadisi ne ingantacce cikin Bukhari, cewa ranar sallah ta hangi wasu suna wasa a gaban masallacin manzon Allah. Ta zo tana leƙawa, manzon Allah da ya ganta sai ya baje gwargwadonsa ko ya ce to taya ki ne ki leƙa? Ya ta ce eh. Kaga abu sai ya zo a ruwayar sai yana na Aisha ta sanya mai kanta a jikin kuncin manzon Allah, ta ɗora haɓarta a kan kafaɗar manzon Allah. Kaga haka ta yi da idanunta, ita ba da ba gabar mai sama take kallo kamar da aka faɗa ko? Ta ce wallahi ni ba su nake kallo ba. Can sai manzon Allah ce kin gama kallon? Ta ce kai dai ka cika gaggawa. Manzon Allah fa ka faɗa haka, kai dai ka cika me gaggawa, mace ne ko? Ta ce fata na shine Allah Allah nake ko wata cikin matan manzon Allah ta zo wucewa wannan guri ta ga manzon Allah gashi ya baje gwadansa dan ni kadai, kuma ina makala jiki me a jikin kafarar manzon Allah, wata a ce ta gani da na ji daɗi, amma sai Allah bai kaddara wata ta gani ba. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka shirya a gidanka. Shi yasa manzon Allah ce an halicce su kamar kirar kashin ƙirji a tankwara haka. In ka ce sai sun miƙe sai ka karya su. In kuma ka ce kai kana so ka rayu da mata, kai dai kana gani ba za ka zama ba aure ba, to manzo Allah ce istamtata biha wa biha awaci. Hakan nan za ka yi haƙuri da ita, tare da ita ɗin kuma akwai wannan botsarewar. Haka kawai wani lokaci ba siɗiɗi ba saɗaɗa, in abun ya motsa sai an ɗan yi wannan abun ake jin me ba, sai Allah kuma ya halicce suna da saurin ame a ba su haƙuri ko a lallame su ko a tsara su. Wa Ummu Kulthum ibnatul Karimi zawwaja Uthman biha wa khassa. Thumma tazawwaja an-nabiyyu Hafsa ko? Sannan kuma a duk shekarar ne dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure Nana Hafsa, Hafsa bintu Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ko? Ibn Kasir a cikin littafinsa Al-Fusul fi Siratul Rasul, littafin da taɓa karantarwa a masallacin nan na Ibn Kasir na tarihi, a wannan shekara ne manzon Allah ya ce a wannan shekara ne manzon Allah ya aure Hafsa. Imam Bukhari ya rawaici labarin dalla dalla yadda har aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Hafsa. Daga Abdullahi dan Umar yana ba da labarin abin da babansa Umar dan Khattab ya ba shi labari cewa Hafsa mijinta na da mai suna Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada. Saboda haka sai ta zamto me a Hausa ake cewa matar da mijinta ya mutu?
A Turanci dai widow ce, a Larabci kuma armala, a Hausa ba. Kaga yana gwada cewa yaran namu baya da jari sosai na kalmomi. A Fulatanci ba bare bari, a Barbarci to me? A karawa kalla. Almuhim dai kun gane karatun. Saboda haka mahaifinta Sayyidina Umar ya san yarsa, sai ga yana neman ya ba ta sama mata miji na gari. Wannan kuma wani salo ne na neman aure da muke wasa da shi. Wallahi yana da amfani ƙwarai da gaske. Ka ga wani mutumin kirki wanda kana sha'awar a ce mijin yarka ne, ka san kana da dakwalwar ya, kada kuma ya zamto sai ta annabi. Ka san mutane irin wannan ba a sadaka sai ta me? Ta annabi. Wata yarka bai dan taɓin kai, ko wata wacce take tana da ta samu shanyewar gaba, ko wacce wadda dai haka tana dan sokonci, ko sai ka ce wannan bari a kai wa malam ta annabi. Ba irin haka ba. Ana maganar wanda yake ganin yana da yarsa mai dakwal, ba watan da nake ya kawo wa almajiri ba, ba kuma ni so nake ba ne, Allah sallah sani. Abu da ke magana cewa sunna ce da ake wasa da ita. Ku duba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar da ya ga yar matarsa, wannan yar tasa, sai ya fara ɗauka ya kai ma Sayyidina Usman cewa Usman, ina ganin ga matarka ta rasu, ina ganin me zai hana ka aure me Hafsa. Sai ce to ni dai yanzu ba ta aure nake ba, amma dai zan duba na gani. Daga nan sai sake wucewa je gurin Sayyidina Abubakar, shi ma ya gabatar masa da cewa me zai hana ka aure mai ya ta Hafsa. Yace Sayyidina Abubakar ko ya kula ni bai ba. Yace sai ya zamto cewa ina jin haushin, na ji haushin Sayyidina Abubakar sama da me, sama da sarkin Usman, kuma ko ba ne shi ya bani uzuri. Akwai irin waɗannan abubuwa na ɗabi'ar ɗan adam na yau da kullum, in aka ɓata maka rai zaka ji baka ji daɗi ba ko wannan kowa komai imanin mutum yana da me, yana da shi. Yace sai daga baya kuma sai manzon Allah ya neme sa, ya neme ta da aure da kansa. Shine daga baya sai Sayyidina Abubakar yake kiran Sayyidina Umar yake ce masa, na san ka ji zafi da ka taya min Hafsa, ka kawo min tayin Hafsa, amma ko in kula ka ban yi ba. Yace abin da yasa ban kula ka ba shine na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dan ambatanta akan zai neme ta da aure, amma tunda wannan abu ne sirru tsakanin da manzon Allah, ba kuma yadda za a yi na faɗi sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa wani. Ka ji dalilin da ya sa ban gwada ina so ba kenan, saboda na san tunda manzon Allah na so, ina ni ina abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so, ina ni ina haɗa nema da manzon Allah. Kun gane karatun? Saboda haka a wannan shekarar ne manzon Allah ya aure Hafsa. Yanzu mun ji a bisa tarihinmu da muka taho matan manzon Allah nawa? Mun ji manzon Allah ya aure Sauda Khadija ko? Manzon Allah ya aure Sauda binti Zam'a. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure na Aisha ko? Ba mu ƙara jin kuma manzon Allah ya sake aure ba sai yanzu a shekara ta biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da Nana Aisha. A shekara ta ɗaya tare da Nana Aisha. Shekara ta biyu bayan hijira manzon Allah bai aure ba. Shekara ta uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure wa Hafsa. Hafsa ne bayan Aisha. Sannan wa Zainaba, sai kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya. Zainab bintu Khuzaima wa Zainaba ko? Zainab binti Khuzaima al-Hilaliya. Ita ma sunan mijinta na da, wanda shi ma mutum ne musulmi, ya rasu, ta zamto abin tausayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Domin in ka dubu da dukkan auratayyan manzon Allah akwai manufa a ciki, wannan da matuƙar muhimmanci. Galibin aurarrakin mu da muka yi na farko, da aka yi na farko, galibi na samartaka ne. Amma mutum mai hankali daga auren da zai biyo bayan na farko ya kamata ya zamto cewa akwai ribata na abubuwa da yawa, ko dai ka haɗa zuriya da mutanen kirki, ko kuma ka zama aure dan ka mai ka tausaya ma wata wacce ke bukatan tausayi, bayan ga soyayya ga me ga kuma tausayawa ga taimakawa. Amma ya zamto mutum baya kawai shahawani, shi kawai dai kullum duk abin da yake wucewa Akan titi shi yake mai ɗaukan hankalinsa. To wannan zai zauna cikin jarrabawa da yawa da kuma yin auren ba tare da yana jin daɗi ba. Sunan mijinta sunansa Al-Husayn ibn al-Haris. Shi ba ya rasu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ita wannan Zainab bintu Khuzaima, cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaman wata 2 kaɗai manzon Allah ya da ita. Wata 2 kaɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mai ya zauna da ita, ta rasu. Ta shahara cikin matan manzon Allah da tausayi da san taimakawa mabukata, har ake mata take da Ummul Masakin, Ummul Masakin, uwar miskine masu buƙata. Nana Aisha take cewa duk cikin matan manzon Allah bata san me yawaita azumi da sallah da zakka, ai da sallah da sadaka kamar me, kamar Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya radiyallahu ta'ala anha. Bata jima ba ita ta rasu. Saboda haka ita bata zauna da kowa ba cikin matan manzon Allah in banda Nana Aisha da Hafsa. Duk sauran daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure su, kamar da za mu ji matar manzon Allah ta gaba bayan waɗannan ita ce Ummu Salama, Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Thumma ghaza ila Udin fi shahri Shawwal, ko thumma ghaza fi ko thumma ghaza ila Uhud fi shahri Shawwal wa Hamra al-Asad. Duk a shekara ta uku bayan hijirar manzon Allah duk a waɗannan abubuwan suka faru. Yanzu ta tambaye ku, bari in ɗan yi ribas baya in tuno mana, wa zai iya faɗa min abubuwan da suka faru a shekara ta farko bayan me hijirar manzon Allah? A shekara ta farko bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ya faru a shekara ta farko? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina masallacinsa. A shekara ta farko aka me shar'anta me sallah ciki a ba a shekara sallah tun ana maka aka yi, aka shar'anta kiran sallah. A shekara ta farko aka yi me, aka yi yan aka kulle yan abun yan uwantaka tsakanin me muhajirin da me lansarawa. A shekara ta farko aka yi me ghazwatul Abwa. A shekara ta farko aka yi me ghazwatu Buta Buwat, ko a shekara ta farko duk aka me aka farlanta azumi. Sai mu je shekara ta me, shekara ta biyu. A shekara ta biyu aka yi me, aka yi yaƙin me Badar. A shekara ta biyu aka wajabta me zakka. A shekara ta biyu ko Ruqayya mata ga manzon Allah, ya ga manzon Allah, astaghfirullah, ta me ta rasu. A shekara ta me ta biyu aka aurar da me da Fatima ya ga manzon Allah. A shekara ta biyu Abbas ibn Abdul Muttalibi ya musulunta. A shekara ta biyu aka yi ghazwatu Banu Qainuqa. Ana muka tsaya ko? Shi kuma a shekara ta me, shekara ta uku mun ji a shekarar aka yi ghazwatu Sawiq. A shekarar aka yi me ghazwatu Qarqara. A shekarar aka yi ghazwatu Bani Abu Ghatfan. A shekarar aka yi ghazwatu Dhi Amrin. A shekarar kuma manzon Allah ya auri me, ya auri Hafsa. A shekarar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya. Sannan kuma a shekarar aka yi yaƙin Badar, a shekara ta uku bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san labarin Badar dogon labari ne, ko shi aka ce za a tsaya a bayar a matsayin karatun rana guda ba zai yi ba. Sai dai ku sani cewa a dunkule, wato jin zafin da Ƙuraishawa suka yi, irin cin nasarar da manzon Allah ya musu ya yi a kansu, yasa suna ta shirin yadda za su yi su me su afkawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan yasa suka yi gagarumin shiri, suka fito zuwa garin Madina, amma sai suka biyo wani kwari da ake kiransa Wadul Aqiq. Wani kwari ne wanda ya wuce yanzu ta gaban jami'ar mu, jami'ar musulunci ta me ta Madina. Wani kwari ne wanda yana da link tun daga garin Makka har zuwa garin Madina. So Kwari ne wanda yake yana ɗauke da, yana da zurfi, wanda za a iya mutane su iya tafiya a ciki ba tare da an san suna yi ba. Tunda da hanya suka ka bi, da an gano cewa ko dai manzon Allah da an faɗa da an gano cewa suna tafi. Shi yasa su da kansu ma da suka zo ba su wuce ba, ba su ba san sun zo garin Madinan ba sai da suka wuce. Domin kun ga ai Badar tana kudancin garin Madina ne. San Uhud kai tana kudancin garin me? Madina ne ko? Maka kuma tana arewacin garin Madina. Wanda ya taho daga, a'a, astaghfirullah, Uhud tana arewa da me? Da garin Madina. Sannan kuma Maka kuma tana me? Kudu da garin me? Madina. Wanda ya taho daga kudu kaga ya kamata a tare shi ta me? Tun gabanin ya iso kenan. Amma ba sani ba su ma har sai da suka wuce suka yi nisa, sai daga baya aka ce musu ai sun wuce garin me? Madina. Lokacin da za su juyo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari. Saboda sai manzon Allah ya fita ya tare su me? Gabanin su iso ta garin Madina ta wannan ɓangaren ma. Shi yasa za ga yaƙin Badar sai aka yi shi ta me? A can wancan gurin. Yaƙin Uhudu nake ta me? Nake ta faɗa. An fahimta? Yaƙin Uhudu yaƙi ne da su Qurayshawa suka so wasu za su gwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai hankali. Za su su ritsa shi har garin Madina su masa rubdugu su ba gama da shi kowa ya huta. A lokaci guda kuma musulmai Allah subhanahu wataala ya jarrabe su a wannan me? A wannan yaƙin. Saboda yaƙi ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi me? Daga shi aka fara gane me? Munafukai a cikin musulmai. Saboda da manzon Allah zai fita zuwa Uhudu, su Abdullahi bin Ubay bin Salul a lokacin ne suka me? Ubay bin Salul a lokacin ne suka me? Har an fita da su za a je Uhudu, sai kusan jama'arsa da 'yan kabilansa su kusan 300 suka juyo suka ce su kan dai ba za su je a yi wannan yaƙin da sun san ba me ba cin nasara a ciki ba, wanda dai su zauna a garin Madina inda yan an ci musu manzon Allah da yaƙi sa kulla yarjejeniyar zaman lafiya da waɗancan. Manzon Allah fa na ciki. Saboda haka a wannan yaƙi, yaƙi ne da Allah ya ware tsakanin munafukai da sahabban gaskiya. Duk waɗannan wanda ake ce musu munafukai a cikin garin Madina, ko sunansu ba a rawaito ba, saboda gaba ɗaya tarihi ya manta da su, in ban da shugabanninsu Ubayy bin Salul da kuma Walid ibn Mughira. In ba haka ba ka ce ka faɗa mana wani kuma wanda tarihi ya rubuta cewa shi ma munafiki ne da sunansa, babu. Saboda haka sai zamto cewa su kuma musulman da suka je suka yi yaƙi tare da manzon Allah sun saɓawa umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su na su tsaya akan Jabalur Ruma, dutsen mahaya, ko su ci gaba da yin harbi ko da an ci me, an ci nasara, ko su ci gaba da ba wa musulmai ko ba ta gurin ko da an ci me nasara. Amma kasantuwan suna ganin an kora su ana ɗiban ganima, saboda haka sai suka sauka ana ɗiban mai ganiman tare da me, tare da su. Wannan ya saka kuma su yar wata yar tawaga ƙarƙashin Khalid ibn Walid a lokacin bai musulunta ba, na suka ga cewa ai abin da ya ba su matsala a cikin yaƙin yanzu, wato shi karan kansa wato ya rikice, saboda haka sai ya biyo bayan musulmai, ya zamta cewa ya ci gaba da harbin su. Lokacin da za su juyo kuma na su tunkare shi, su ma waɗancan da suke guduwa sai suka sake juyowa, sai aka sa musulmai a tsakiya, aka ji musu, sai da aka kashe musulmai 70 a wannan gurin, kamar yadda su ma musulmai suka kashe 70. Cikin su har akwai Hamza baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaifin wato Jabir dan Abdullahi, Abdullahi ibn Haram, da dai wasu daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wato abu bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daɗi ba, domin kuwa an yi jiki ƙwarai da gaske, domin shi karan kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka fasa masa fuska, aka karya masa haƙorinsa sallallahu alaihi wasallama, da irin majajjewar da suke me suke jihowa. Duk da yake cewa su ma an kashe musu wasu, amma dai yan uwana wannan yaƙi an tashi wujiga wujiga ne, kare jini biri me biri jini. Kuma ma wannan ma wata wato hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala dan a gwada maka cewa ba kullum ake kwana a me a gada ba. Da a ce kullum musulmai idan aka je yaƙi su suke cin nasara, ai da me da ya zama to abun alfahari da ya ɓata mutane mai aiki, kuma da ba za a iya gane suwaye musulman gaskiya ba. Amma yau a ci nasara, gobe a ci nasara akan me, Akan musulmai. Wannan zai saka wanda da gaske yana son ya mutuwa shahada ne shine zai ringa fita mai yaƙi. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai dinga kyara mutane haka ta tafiya sakakakaka, kowa ana yana cewa shine kaza kuma ana yadda ba, har sai Allah subhanahu wataala ya ringa tantancewa tsakanin zare da abawa ko tsakanin ƙwaya da tsakuwa. Kun fahimci karatun? Saboda haka wannan yaƙin Uhudu an ji jiki ƙwarai da gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tuna wannan rana da tausaya ma waɗanda suka shahada mai yi adadi mai yawa haka a cikin musulunci, ya saka duk bayan wata ko wani bayan wani lokaci manzon Allah yakan je ya musu me ya musu addu'a. An binne su, ko da ce gurin da suke yanzu, ga wanda ya je garin Madina, ba nan ne asalin gurin da aka binne su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Zamanin jagorancin Sayyidina Umar, wani abu ya faru na wani gagarumin ruwan sama da aka yi a garin Madina, wanda gurin dama hanyar ruwa ne. Tun da kasa mutanen garin Madina su gaba ɗaya in suna lissafi ba sa lissafi da ruwa, ruwan sama. Kun san da yanzu a garin Madina ba drainage, ba drainage, ba hanyar ruwa. Ruwan sama ba ta da shi ba. Shi yasa daga zarar ruwa ya sauka mai yawa yake barna mai yawa. Saboda asalin gurin dama ba a ruwa, sai a shekara da shekaru sai dai a yayyafi. Dan me za a bata kuɗin me drainage? Kun fahimta? To tunda Qur'ani ma ya faɗa cewa ya abina inni askantuka biwadin ghairi zai zar'in, ko inni askantu bi dhurriyyati min dhurriyyati biwadin ghairi zai zar'in inda baitikal muharram rabbana li yuqimu. Guri ne wanda gaba ɗaya ba shuka ma ba ta tsirowa. To da aka yi irin wannan gagarumin ruwa, sai ruwa su kuma sahabbai lokacin da suka binne su, sun binne su a wani gurin kwari kawai. Saboda haka sai ruwa zo ya kwaye su. Ibn Kathir a cikin Bidaya ya ba da labarin cewa sai ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wato yadda suke da, kamar yanzu aka binne su, jinin waninsu yana nan a ɗanye, rigunansu yana jike da me da jinin, kamar yanzu aka binne su. Ko kun san cewa a shekara ta 1982, 1982 kenan ko, zamanin mulkin Shagari, an irin wannan gagarumin gurin ruwan sama a garin Madina. Gurin da aka sake transferring ɗinsu a lokacin kwashe su aka yi gaba ɗaya, sai aka canja musu guri. To amma wannan labarin ba a bari an faɗe shi a kafafen watsa labarai ba, saboda shi ma irin wannan wasu kabarurrukan ruwa ya kwaye wasu daga cikinsu. Aka yi amfani da sojoji da 'yan sanda aka killace gurin gaba ɗaya, da tare da jagorancin malamai aka kwashe wasu daga cikinsu. Ba ma irin wannan ba, a yankin Riyadh yadda aka yi yaƙin Ghazwatu Yamama, yadda aka buga da Musailamatul Kazzab a can, shi ma wasu cikin wasu 'yan shekaru kaɗan da suka wuce, ɗaya, biyu, uku, huɗu, an yi wani gagarumin ruwan sama shi ma da ya kwaye kabarrukan da nan ne aka binne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi. Sai gashi an samu wasu daga cikin sahabban har yanzu jininsu da alamar ɗame ɗanyen tuka tare da shi, tufarsu ba mai ƙasa ba ta cinye ba. Duk da yake cewa ba dole ba ne ba, ba wai sahabi ƙasa ba ta cinye, ba ta mai, ba ta mai ba, ba ta cinsa ba ne ba. Annabi ne kaɗai ya tabbata a hadisi ƙasa ba ta mai, ba ta cinsa, amma sahabi za ta iya cinsa, za ta kuma iya ƙin mai ƙin cinsa. Duk da yake cewa kun ga yanzu garin Madina, da faɗin garin Madina da girmansa, makabarta ɗaya ce. Makabartar nan ba ta wuce 1/3 makabartar Bauchi Sabuwa ba, ba ta kai ba. Amma tun a zamanin manzon Allah har zuwa yau a nan ake binnewa. Har a zamanin mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau nan ne makabartar musulmi, amma kuma har zuwa yau din bata cika ba. Me yasa? Saboda suna yin tono mai zurfi, yanda zurfin da yawan lokaci yakan kai tsawon mutum. To ƙasa kuma lokacin da aka tona aka binne mata abu a can ciki, ya fi saurin mai riɓewa. Bayan shekaru 2 sai a kwashe ƙashin, sai a je a tara mai a wani guri. Ba bidiya suka yi ba. Nana Aisha take cewa ita ba ta so abu ne ta bakiya, saboda a bakiwa ana mai ana kwashe mai kabari tun a zamanin da can. Saboda haka malamai ba sa kyamatar kwashe ƙashin makabarta idan ya kai shekara 2 Da a sake binne wani a gurin. Haka malamai suke ambatawa a littafin fiqh. Maimakon a ta makabarta tsohuwa da sabuwar tsohuwa da tsohuwar tsohuwa, ko tunda mutuwa za a ci gaba da yi, kamata yi a samar da tsari na ilimi, nagartaccen tsari, yadda ba dole sai an yawaita makabartu da me da yawa ba, yadda kula da su ma zai wahalar da me, zai wahalar da mutane. Amma duk da haka, a garin Madina, gurin da ake tsammanin a Baqi'ul Gharqad na aka binne sahabban manzon Allah, dan Ibnu Zubala, ɗaya daga cikin malamai marubuta tarihi, yana da littafin suna Tarihu Madina, ya ambata cewa an binne sahabban manzon Allah 10,000 a Baqi'ul Gharqad. Amma dai tari mai yawa na makabartar Baqi'ul Gharqad ba a binnewa a sake binnewa, saboda a nan ake tsammanin nan ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka binne su. Amma duk abin da zaka je a ce maka nan kabarin wane ne, nan kabarin wane ne, yanzu a garin Madina, babu tabbaci, galibi ba gaskiya ba ne ba. Abin da yake da tabbaci shine kabarin Sayyidina Usman bin Affan, shine wanda za ga mafi girman kabari a can nesa daga ƙofar shiga, saboda rikici da aka yi a lokacin abunan kashe shi, shi ya saka da aka tashi binne shi ma sai aka binne shi can bayan gari. A lokacin wai can bayan gari ne, can bayan makabartar ne ma a zamanin su. Na shiga wani karatu ko? Ku ya guri. Saboda haka wannan yaƙi na Ghazwatu Uhud, yan uwana, yaƙi ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun sabawa umarnin manzon Allah, wasu daga cikinsu. Dan manzon Allah ya zaɓa mahaya 50 cewa su ɓuya a cikin wata duhuwa. Sai zanto cewa ga arnan sun fuskance su, su kuma musulmai suna cikin duhuwa, amma suna ta baya mai a kafiran. Saboda haka da aka fara yaƙi, sai suka ci gaba da cillo masu abunan kibo ta bayansu, sai suka ji kamar ana musu kibo daga mai sama ne. Wannan yasa suka ruɗe, suka rasa ta ina ma za su mai fuskanta, gaba kura baya yaƙi. Wannan sai sa sai suka nemi wani direction ɗin da ba direction ɗin musulmai ba, ba ko baya ba, suka ranci mai nakari. To jagoran waɗannan maharban da za su sauko sai ce manzon Allah ya man nasiha cewa ko da an ci nasara kada mai masauka. Amma ina, wasu ba su ci ba. Allah madaukakin sarki ya soke su a cikin Alkur'ani, amma kuma me Allah ya ce ya yahe musu. An ce sun yi laifi a cikin Alkur'ani, kuma a cikin Alkur'anin Allah ya ce ya me, ya yafe musu. To wannan dai kuma wasu abubuwa suna faruwa ne a tarihin musulunci don ya zamto izina ko ya zamto wato abun ɗaukan misali ko ɗaukan mai seti akan cewa duk lokacin da aka saba ma shugaba a wajen wata gwagwarmaya ko a yaƙi, to fa cin nasara zai iya kila rashin nasara zai iya mai zuwa wa mutane sakamakon sabawa mai shugaban. Wallahu ta'ala a'lam. Wal khamru, akwai sauran lokaci na isha ta yi, tunda isha ta yi sai a dakata nan gurin ko za mu ji labarin giya ne ko labarin giya da yadda aka yi aka haramta ta ko, tunda kun san giya sai da aka kai mai mataki guda huɗu ba uku ba, yadda mutane suke tsammani. Ana bin mutane a hankali a hankali har aka haramta giya. Kun san na Aisha take cewa da farkon abin da aka fara zuwa musulmai da shi shine ku ce la ilaha illallah kuma ku daina shan giya, da ba a samu wanda ya musulunta ba. Saboda giya tsakanin Laraba ta zamto kamar burkuta tsakanin wasu, kuma da ɗa da uba duk tare ake haɗuwa ake me ake sha, kuma ba a ganin laifin ɗa a matsayin yayi abin da ba daidai ba. Ina gani abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah shi ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Ubangiji Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.